Dakata, za mu yi magana, wannan bidiyon naka ne, har da ke ma. Ka taɓa tashi da safe ka ji labarin an kashe mutane a wani gari? Ka taɓa jin labarin wani ƙauye ya zama kufai sabida tsoro? Ka taɓa tunanin yadda uwa da uba ke kwana babu bacci suna jira 'ya'yansu su dawo gida lafiya? A yau ƙasarmu na cikin damuwa. A arewacin ƙasar nan akwai ƙauyukan da ba a jin ƙarar yara suna wasa. Akwai gidajen da suka zama shiru bayan an rasa masu su. Akwai yaran da suka zama marayu ba tare da fahimtar abin da ya faru ba. Muna jin sunayen ƙungiyoyi kamar Boko Haram, 'yan ta'adda, kidnappers da sauran ƙungiyoyi. Amma bayan waɗannan sunayen akwai rayuka, akwai jini da aka zubar, akwai hawayen da ba su daina zuba ba. Ba lissafi ba ne, domin lissafin ba zai lissafu ba, ba adadi. Mutane ne kamar ni, kamar kai. Ka yi tunani, wani yaro ya tashi da burin zama likita, wata yarinya tana mafarkin zama malama, wani saurayi na ƙoƙarin fara sana'a domin ya tallafa wa iyalansa. Sai ga shi harbi ya kashe mafarki, tsoro ya mamaye zukata, rayuwa ta sauya cikin ƙanƙanin lokaci. Abin da ya fi bani zafi da takaici shi ne, mun fara sabawa da jin irin wannan labarin, mun fara kallonsa kamar abu na yau da kullum, mun fara cewa Allah ya kiyaye sannan mu wuce. Amma har yaushe? Har yaushe uwa za ta dinga kuka saboda ta rasa ɗanta? Har yaushe yara za su dinga tashi cikin ƙarar harbi? Har yaushe garuruwa za su ci gaba da zama babu mutane? Gaskiya guda ɗaya ce. Rashin tsaro ba na yanki ɗaya ba ne, ba na ƙabila ɗaya ba ne, ba na addini ɗaya ba ne, na kowa ne. Idan wani ɓangare na ƙasa na zubar da jini, duk ƙasa na jin zafi da raɗaɗin hakan. Ba na magana don na tada husuma ko rikici, ba na magana domin na yi zagi. Ina magana ne domin zuciya ta farka, adalci ya bayyana. Domin idan muka yi shiru gaba ɗaya, shiru zai zama kamar muna goyon bayan zalunci ne. Muna buƙatar haɗin kai, muna buƙatar gaskiya, muna buƙatar adalci, muna buƙatar shugabanni masu tsoron Allah, wanda za su yi mana adalci har mu buƙaci cewar ya isa haka. Amma ina? Ka tuna wannan, duk lokacin da ka yi addu'a don zaman lafiya, kana ba da gudunmawa sosai. Duk lokacin da ka hana yaɗa jita-jita, kana kare rayuka. Duk lokacin da ka ƙarfafa haɗin kai maimakon rarrabawa, kana gina ƙasa ne. Ka sani, ƙasarmu ba ta halicci zubar da jini ba. An halicce ta da arziki, an halicce ta da matasa masu hazaƙa, amma kuma za ta iya tashi idan muka tashi tare. Amma tambaya ɗaya a gare ka shine, idan ba yanzu ba, yaushe? Idan ba mu ba, wa zai yi? Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa. Allah ya kare rayukan al'ummarmu. Allah ka ba mu ikon zama a cikin haske, ya kare mu daga duhun duniya da.